أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'il lisam. Kada a manta mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. A wannan mako mai albarka muna wato sati na 9, za mu tashi wato yadda za a haɗa maganin ciwon kai. Shi ma mun kawo mayuka ne, zuyut, hamsa zuyut, wato mayuka ne guda biyar za mu kawo insha Allah. Na farko akwai zaiti kafur, a samu man kafur, ya zama cewa awon nasu ko yawan nasu ya zama daidai kamar wannan. In an sai wannan, a samu wannan na El Hawaj ko na kamfanin Himani, duk wanda aka samu gashi nan, mun fahimta. Sai zaitun Raihan, shi ma kamar wannan. Sai zaitu Babunaj, sai zaitu Na'ana'a, sai zaitu Lufenda. Wa'innan mayukan su za a haɗa guda biyar. Idan aka samu wa'innan mayukan guda biyar, sai a ɗebi kowanne cikin ƙaramin cokali ɗaya, kowanne cikin ƙaramin cokali ɗaya, ko kuma kowanne cikin cokali ɗaya na cin abinci. Mun fahimta, domin shafawa za a yi ba sha za a yi ba. Idan aka ɗebe su, sai a hautsina su gu ɗaya bayan an tada wa'innan irin wannan guda biyar, wato zaitu kafur, man kafur, man raihan, man albabunaj, man na'ana'a, man lufenda. Idan aka haɗa su gu ɗaya, to sai a buɗe kowanne, sai a ɗebi wato cikin cokali ɗaya, sai a samu kwantena mai kyau, sai a haɗa su, sai a jijjiga. Idan aka haɗa su aka garwaya, sai ya zama da cewa sai a ajiye shi gefe. To yadda za a yi amfani da shi, ‘yan uwa masu albarka, shine يمكن على تسكين الآلام مقترنة بما يقلل من الإصابة بالصداع النصفي، ويفضل دهن زيت البابونج على رأسه قبل النوم مباشرة. Wato kafin a kwanta bacci za a shafa, kamar rabin ciwon kai na rabin, wato rabin ciwon kai na rabin kai haka, ko ciwon kai na gabaki ɗaya, wani za a ga cewa ya ɗaure masa jijiyoyin wuyansa kamar kan ya fita. To sai a riƙa shafa shi a kai, ko na rabin kai ne ciwon yake, ko kuma a'a duka gabaki ɗayan kan yake ciwo, insha Allahu ta'ala in dai aka yi amfani da wannan haɗin, bi iznillahi ta'ala za a samu lafiya in Allah ya yarda. ‘Yan uwa masu albarka, wannan shine a taƙaice akan abin da ya shafi wato matsala ta ciwon kai. Kar a manta, ‘yan uwa masu albarka, a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. ‘Yan uwa masu albarka, ba za mu gushe ba, muna ci gaba da tallata muku wato magungunan mu da muke ba da sarin su, magungunan da suka haɗa maganin sanyi kowane iri, maganin ulcer, basir, typhoid da malaria, asma, hawan jini, ciwon shuga, jeji wato sabara, ciwon hanta, maganin ƙarfin maza da dai sauran magungunan da lokaci ba zai ba mu damar bayyana muku su ba. Muna nan dai a nan Kano State a Nigeria, a kasuwar Tarauni, muna nan a plaza mu mai albarka mai suna Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan a cikin kasuwar Tarauni a Block 4C, Rahama Dubai Shopping Complex. Kar a manta, ‘yan uwa masu albarka, akwai maganin namu wanda mun daɗe muna tallatawa, mutane da yawa sun san shi, wato masturbation cleanser basket. Wannan maganin mun tade shi, yana da matuƙar tasiri akan duk wata matsala da istimna yake haddasa mutum da izinin Allah, namiji ko mace. An yi aiki sosai akan wannan magani, amma alhamdulillahi, Bahaushe ya ce kar ka yabi kayanka ko kar ka yabi kanka, ka bari a yabe ka. Waɗanda suka yi amfani da magungunan namu Sai hamdala gaskiya, ba abin da za mu ce wa Allah subhanahu wa ta'ala da kuma masu bibiyar shirye-shiryenmu sai dai fatan alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Sannan muna da shafuka domin da yawa mutane suna tambaya, "Malam, kuna yin TikTok ko kuma Facebook da sauransu?" Eh, alhamdulillah, akwai shafinmu na TikTok, wato Shafi'u Sani Garba. Akwai na Instagram, shi ma Shafi'u Sani Garba. Akwai Twitter wanda yanzu aka fi sani da X, shi ma Shafi'u Sani Garba. Duk da dai Twitter gaskiya ban fiye ma ɗora abubuwa ba da shi da wato wannan, wato Instagram. Yanzu inda na fi iya ɗora kayayyaki na daga wannan YouTube sai TikTok sai kuma abin da ya shafi Facebook. Shi ma duka Shafi'u Sani Garba ne. Amma YouTube kaga kuna ga sunan kawai Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kuma 'yan uwa masu albarka, jan hankali a nan, wani lokacin in an kira ba a ɗaga ba, a yi haƙuri, mu 'yan adam ne, mutane sun yawa. Ko an yi magana ta WhatsApp ba a mai da amsa wani reply da wuri ba, wani sai ya ɗauka kamar ko ba a wannan. To gaskiya mu ba ma wulaƙanta ɗan adam, ɗan adam na da matuƙar daraja domin dan al'umma muke, dan ku muke yi. In ba ku ba mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa 'yan uwa masu albarka sun fahimta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.